Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu, kamar yadda za ku ji cewa a yanzu haka an samu wato gagarumar nasara akan tattaunawa da aka yi tsakanin wato mayaƙan Isra'ila da kuma wato mayaƙan ƙungiyar Hamas, wanda yanzu haka aka samu wato nasarar wato tsagaita wuta da kuma wato sanin sakin wato fursunoni tsakanin su. A Najeriya ma za ku ji irin abubuwan da ke faruwa wato akan batun wato hare-haren wato 'yan Boko Haram, da kuma batu akan maniyata aikin hajji a duk ƙasar ta Najeriya, da kuma wato tsokaci akan wato hukuncin da gwamnatin wato CNSP ta Nijar ta ɗauka na wato hana wato fitar da shanu da kuma akuyoyi daga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar gabatowar wato babbar sallah. Ga dai labaran, mai sauraro, domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labarin namu.
Wani jirgin sojin ruwan Mexico ya yi hadari a gadar Brooklyn da ke New York tare da haifar da barna mai tarin yawa. Jirgin ya yi karo da karafuna da ke riƙe gadar, lamarin da ya lalata wani sashi na jirgin.
The captain that was maneuvering the ship.
Wakilin BBC ya ce jirgin ya kubuce wa matukinsa ne, lamarin da ya kai ga ya tunkuyi karafunan gadar tare da haifar da barna a wani sashi na jirgin da mutane ke kai. Mutane biyu sun mutu, sannan an gaggauta kai mutane 19 asibiti, wanda uku daga cikinsu sun samu munanan raunuka. Jirgin na atisaye na ɗauke da mutane sama da 270 da ke hanyar kai ziyara lokacin da hadarin ya auku. Bayanai sun soma bayyana kan yiwuwar sake cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza bayan ganawa tsakanin jami'an Hamas da Isra'ila a Qatar. Majiyoyin Falasɗinawa sun shaida BBC cewa Hamas ta shirya sakin ƙarin mutum tara cikin sauran Isra'ilawan da take riƙe da su domin musayarsu da wasu fursunonin Falasɗinawa da dawo da kai kayan agaji da kuma tsagaita wuta na kwanaki 60. Tattaunawar da ke zuwa bayan gagarumin harin da Isra'ila ta kaddamar akan Gaza a wani yunkuri na matsa lamba ga Hamas. A Romania ana gudanar da zagaye na biyu na zaɓen shugaban kasa. George Simon, mai tsatsauran ra'ayi da ke da adawa da manufofin Turai, shi fi yawan ƙuri'u a zagaye na farko, sai dai masu sharhi sun hasashen za su yi kan da magajin birnin Bucharest mai ra'ayin Turai Nicusor Dan.
George Simion is a fan of Donald Trump.
Wakilar BBC ta ce George Simon, wanda ke matuƙar ƙaunar Donald Trump, ya ce zai kawo ƙarshen taimakon sojin da suke baiwa Ukraine, yayin da Mr. Dan ya fi karkata kan batun yaƙi da rashawa da kuma ƙara ƙarfin alaƙa da Tarayyar Turai da ƙungiyar tsaro ta NATO. An shirya zaɓen a wannan karan bayan soke wanda aka gudanar a bara saboda zargin Rasha da yi musu katsalandan. To, kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Poland na gudanar da zaɓen shugaban kasa wanda zai yanke hukuncin kan ko gwamnatin haɗaka ta Donald Tusk za ta kai labari a ƙudurorinta na sauye-sauye cikin sassauci. Shugaban mai barin gado ko shugaba mai barin gado mai ra'ayin mazan jiya Andrzej Duda ya sha amfani da ƙarfin kujerarsa wajen datse ƙudurorin da haɗakar ke gabatarwa saboda rashin isassun kujeru a majalisa. Mutum 13 ke takara, ciki har da magajin birnin Warsaw Rafał Trzaskowski mai sassaucin ra'ayi da kuma Karol Nawrocki mai ko in ce masanin tarihi. A yau Lahadi Papa Roma Leo na 14 ke bikin naɗa shi a matsayin Papa Roma a wani gagarumin taro da ake gudanarwa a fadar Vatican. Zai soma aikinsa na Papa Roma a hukumance kwanaki 10 bayan zaɓensa. Taron ya samu halartar shugabannin addinai na duniya, 'yan siyasa da sarakuna.
Before it all, we'll see him being driven through the crowds.
Wakilin BBC kenan yake shaida yadda dubban mutane za su taru a dandalin St. Peters, inda ake sa ran Papa Roma Leo zai zagaye a cikin motarsa ta Papa Roma. Tun bayan sanar da sabon Papa Roma ake kwatanta shi da marigayi Papa Roma Francis ta fuskar zaman lafiya da adalci. To, labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To, sai kuma rahotannin da shirin ke kunshe da su.
Ƙungiyar Hamas ta tabbatar da cewa an fara sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin su da Isra'ila a daidai lokacin da sojin ƙasar ke ci gaba da kai hare-hare a sassa daban-daban na zirin Gaza da kuma take burin karɓe ikon ɗaukacin na Gaza. Ga fassarar rahoton editanmu na Gabas ta Tsakiya, Sebastian Usher.
A kwanakin da suka wuce, duk wani fata da ake da shi na samun sauƙin halin da Falasɗinawa ke ciki na tagayyara da bakar yunwa ya gushe sakamakon sabunta munanan hare-hare da Isra'ila ta yi a zirin Gaza. Haka ma fatan iyalan Isra'ila wanda aka yi garkuwa da su ya gushe, ganin babu tabbacin cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da kuma kuɓutar da 'yan uwansu. Sai dai kuma babu zato babu tsammani, Hamas ta sanar da an sake komawa teburin sulhu ba tare da sharaɗi ba, yayin da aka baje dukkan batutuwa masu muhimmanci kan teburi. Tattaunawa da ke gudana a birnin Doha na Qatar da masu shiga tsakani na Amurka na son mai da hankali kan kauda matsalolin da a baya suka rushe tattaunawar tsagaita wutar wadda aka yi tsakanin Isra'ila da Hamas. Cikin kowace sa'a, halin da ake ciki a Gaza na ƙara munana, inda sojojin Isra'ila ke kai hare-hare matsugunan Falasɗinawa, lamarin da ya hallaka kusan mutum 300 cikin kwanaki 3. Su kuwa ƙungiyoyin agaji na shelar rashin shigar da kayan agajin abinci da kuma magunguna da man fetur wanda Isra'ila ta yi na sama da makonni 10 na barazanar janyo barkewar matsananciyar yunwa ga al'ummar da ake ganin ana ƙoƙarin shafe su daga ban ƙasa.
A gaida Badriya Tijani Kalarawi da fassarar rahoton Sebastian Usher. Ke ci gaba da aikin jigilar maniyyata aikin hajjin bana daga sassa daban-daban na duniya, ana jaddada muhimmancin tattalin lafiyar ƙwaƙwalwa ga alhazai a ƙasa mai tsarki. Ƙwararru sun ce hakan na da muhimmanci, musamman la'akari da bayanin Hukumar Lafiya ta Duniya da ke cewa duk ɗaya cikin kowane mutum huɗu mai yiwuwa yana da wata lalurar ƙwaƙwalwa. Wani ƙwararren likitan ƙwaƙwalwa a Najeriya, Dr. Muftahu Muhammad, ya ce kiyaye wasu sharuɗan inganta lafiya za su taimaka wa alhazai sosai wajen kare su daga fuskantar wata lalurar ƙwaƙwalwa a yayin sauke farali a ƙasar Saudiya. Gaba a cikin shirin za mu kawo muku tattaunawar da muka yi da shi. To har wa yau muna, ko in ce idan muka je kuma Najeriya, haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu fataucin dabbobi da kayan abinci ta ce akwai fargabar dabbobi za su iya yin tsada a lokacin babbar sallar bana saboda takunkuman da gwamnatin Nijar ta saka. Wanda na zuwa ne yayin da hukumomi a jamhuriyar Nijar ɗin suka haramta fitar da dabbobi zuwa ƙasashen waje. 'Yan kasuwar sun roƙi hukumomin Nijar su kalli maslahar al'umma su cire haramcin. Daga Kano ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoton na Zahraddeen Lawan.
Tun lokacin da hukumomin Nijar suka sanar da wannan haramci, ɓangarori daban-daban suka shiga nuna fargabar abin da kaje ya zo. Kasancewar 'yan Nijar da Najeriya tare suke fataucin dabbobin tsakaninsu. Dr. Muhammad Tahir shine shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu fataucin dabbobin, kuma ya ce akwai yiwuwar matakin na Nijar zai iya haifar da tsadar dabbobi tun daga yanzu har zuwa babbar sallah.
Su ma kansu akwai waɗanda ya zama wannan shine sana'a su, su siya a can su kawo Najeriya, sai kuma su koma kuma su je su nemi wani. To a cikin nan za a samu koma baya fiye da inda kake tsammani. Idan gwamnatin Nijar tana gani idan ya zama to an hana kawo din, kayan zai yi sauƙi. To ai wayansu 'yan Nijar wanda suka saya ko kuma wanda ya zama to suke da dabbobi, idan ba inda za su je sayar, ai wani koma baya ne, tunda kana da kaya ba mai saya ko kuma ka rasa yadda za ka kai shi. Sannan 'yan Nijar da suke siya su kawo nan din ma su sayar, ai arziki ne za su zo su sayar kuma su ɗauki arziki su koma.
Shi kuwa Alhaji Mallu, sarkin Tubawa da raƙumai a fadar sarkin Guru, wani babban bafatake, ya roƙi gwamnatin Nijar da ta yi musu sassauci.
Wannan abu da gwamnati ta yi mana na kar dabba ta shigo, wannan abu muke neman ga gwamnatin Nijar ɗin, gwamnatin su mai albarka da tamu mai albarka. Ya kamata ita gwamnatin su ta yi mana afuwa don wannan abu. Ba mu san wata sana'a ba sai ita, da su mutanen su na can da mu na nan wanda muke harka wannan dabba, mutane ne dubannai suke cin abinci akan wannan abun. To mutum me zai yi? Ba shi da wata sana'ar, ita ya sani. Tun daga jiya ko ya kanin jiya dukkanin harka ta canja.
Dr. Muhammad Tahir, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu fataucin dabbobi a Najeriya, ya ce duk shekara wasu daga cikinsu suna tsallakawa wasu makwabtan ƙasashe suna sayo dabbobi, kuma yanzu haka akwai dubban raguna da shanu Sun makale akan iyakar Chadi da Nijar.
Na farko dai, akallansa yanzu dabbobin da aka siyo daga Chadi wanda za a shigo da shi ta nan, akallansa za su yi 50,000. Sannan kuma in babu hanya, ta ina za a biyo? Zancen Baga da kike faɗa, ta ina ma za a biyo Bagan? Tun da abin da ya kama daga Baga, abin da zai kai ka Kangallam, har ya zo ya kai ka ga Gubuwa zuwa Cikutale, to duka gaba ɗaya wayannan yanayin wuraren gaba ɗaya Boko Haram ne. In ba ka tsallaka kan ƙasan Chadi ba, nan ɗin cikin ruwa idan ka shiga nan Boko Haram ne, kuma ba yadda za ka biyo, kuma cikin ruwa ne. Ko daga Bol aka sayo, ko daga Mawo, ko daga Nuku aka sayo su, dole sai an biyo an yi zagaye an zo bodan Niger da Chadi tukuna a shigo ta Niger, tukuna a zo a shigo kawo su nan Najeriya. Dabbobi nan idan ya zama ba a shigo da su daga Chadi ba, ba a shigo da shi daga Niger ba, to tsakani da Allah ne magana ta mu gaya maka mu gaskiya da sauran mu 'yan Najeriya ne. To gaskiya ana cikin wahala, domin saboda ba yadda za a ce an kwana 30 cif ba shigo dabba daga Nijar ba, ba shigo da shi daga ƙasar Chadi ba, a ce kasuwannin mu ba su yi tashin goron zabi ba akan tsadan kaya. To mu kuma ba ma bukatan haka. Yadda za a yi a samu maslaha dai, domin saboda kasuwancin mu dai ya ci gaba a hankali a hankali.
Rahotanni na cewa jamhuriyar Nijar na sahun gaba-gaba wajen fitar da shanu da sauran dabbobi zuwa wasu ƙasashe, musamman makwabta. Hukumomin Nijar ɗin dai sun ce sun ɗauki matakin ne na hana fitar da dabbobi don tabbatar da samar da su da yawa da rahusa a kasuwannin ƙasar gabanin babbar sallah. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yanzu kuma bari mu je kan tattaunawar da muka yi da wani ƙwararren likitan ƙwaƙwalwa a Najeriya, Dr. Muftahu Muhammad, da ke cewa kiyaye wasu sharuɗan inganta lafiya za su taimaka wa alhazai sosai wajen kare su daga fuskantar wata lalura ta ƙwaƙwalwa a yayin sauke farali a ƙasar Saudiya. Likitan ya fara ne da bayani na wasu cututtukan ƙwaƙwalwa da wasu alhazan kan samu yayin zantawarsu da Muktari Adamu Bawa.
Akwai larura ta damuwa sosai, wato abin da ake kira depression. Za a iya samun anxiety, matsala ta tsoro, ko kuma psychosis, inda za a iya samun mutum ya fita daga cikin hayyacin shi, ya iya dinga jin wasu surutai da wasu sauran mutane ba sa gani. Misali, a aikin hajji da ya gabata, so na ga wani mara lafiya da ya samu matsalar ƙwaƙwalwa, ya kasance yana surutai, ya hau can bene ma yana nema ya faɗo ya kashe kansa. Zuwan shi Saudi Arabia shine farko da ya fita daga cikin ƙauyensu. So idan mutum ya shigo cikin wannan yanayi, ya ga dogayen benaye da mutane kala-kala daban-daban a cikin ihrami, to akwai yiwuwar ya ruɗe, wani ma ya iya ganin kamar cewa wannan tashin kiyama ne.
Kila abubuwan da kuka lura da su, akwai bayani na wuraren da aka fi cin karo da ire-iren waɗannan matsalolin lafiyar ƙwaƙwalwa?
Yana iya faruwa tun kafin ma a tafi, misali a sansanin mahajjata, idan ba samu kulawa da ta dace ba, misali wasu sun zauna sun daɗe kafin a samu a tafi, so suna tsoron za a tafi ba za a tafi ba. Kan iya samun wannan kuma a cikin Saudi Arabia din. A wani bai taba zuwa ba, zuwan shi na farko kenan, kuma bai tabbatar da cewa ko zai sake komawa ba. Saboda haka ba ka samu cewa mutane suna tsananta aiki don su ƙoƙarin samun ɗimbin lada. Zuciyarsu tana son yin wannan aiki, sai dai kuma jikinsu da lafiyar kwakwalwarsu ba su iya ɗauka ba. Sai ga mutane sun tsananta, kila ma ya wuce sharuɗan da addini ya gindaya. Hakan kuma sai ya iya sa su samu shiga cikin damuwa, su samu larurar ƙwaƙwalwa. Akan samu wani lokaci mutane sukan fita su shiga yawo a wurare daban, su ga gari a Madina ko a Makka, sukan iya bata. So wannan rikicewa da damuwa na rashin fahimtar ta ina su koma gida zai iya sa su shiga samun larurar ƙwaƙwalwa. Misali, a lokacin da ake tafiya zuwa jifa, akan samu cewa mutane suna tafiya a tare, misali 'yan gari ɗaya ko 'yan ƙasa ɗaya. Idan wani ya ɓata a wannan lokacin, yana iya shiga cikin yanayi na damuwa da zai iya sa ya samu larurar ƙwaƙwalwa.
Waɗanne shawarwari ne kamar shi mahajjaci zai amfani da su domin su taimaka wajen inganta lafiyarsa ta ƙwaƙwalwa?
Idan ka san kana da matsala da ta shafi lafiyar ƙwaƙwalwa, to nan da nan ka tabbata cewa ka gaya wa ma'aikatan lafiya a lokacin da ake screening ko ake duba lafiyar mutane da za su tafi aikin hajji.
To masu sauraro, ƙarshen labaran da muke tafa da shi kenan a cikin labaran namu na safiyar yau. Wannan mai sauraro din ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa.
Domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ka mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko.